Bismillahirrahmanirrahim. Nur Albi, babi na 12. Na gidan, ma'ana babban falon farko. Kallonta Dr. Nuwaye a natse kafin ya fara magana da ita. Sai dai ganin maganar ba za ta yiwu ba saboda ba ta gane abin da yake faɗa, sai kawai ya taɓa duba temperature ɗinta da sauran abin da ya kamata, ya bata magungunan da suka kamata, ya yi tafiyarsa. Bedroom ɗinta aka maida ta tare da kai mata black tea mai zafi ta sha sosai kafin ta sha magani. Take bacci ya ɗauke ta, Siddiƙa ta rufe ta da abin rufa mai tsananin taushi. Aka rufo mata ɗakin, ta nufi nasu ɗakin na mate. Tana sauke ajiyar zuciya a gajiye don tunda suka iso bata zauna ba. Sai yanzu za ta je ta huta ta yi nata sallolin. Da yake baccin zazzaɓi ne, sai yamma sosai ta tashi da rashin ƙwarin jiki. Amma dai zazzaɓin ya sake ta, don haka tana farkawa da ta tashi zaune cikin sanyi tare da zuro ƙafafuwanta ƙasa. Ta sauko ta miƙe tana nufar toilet ta shige. Wani wankan da alwala ta yi ta fito, jikinta na sakewa da samun ƙwari, don haka kai tsaye sallah ta fara yi kafin ta saka wata doguwar rigar mai hannuwa, don ta ɗazun ƙaramin hannu ne da ita. Ta koma ta zauna kan couch tana jingina tare da rufe idanuwanta, tana jin kewar mutanen da ta saba da su a rayuwarta, wanda a yanzu Anna tana ciki, saboda ko ahalin da ta shiga na yanayin lafiyarta ta shaidar da girman ƙaunar Anna gare ta. Don haka take sake jin girman Anti Sa'ada a zuciyarta, saboda duk ita ce ta bata wannan kyakkyawar rayuwar, tunda gidan aurenta ne ita Anti Sa'ada ɗin. Tana zaune a gurin cikin tunani har tsawon lokaci, sai ga Siddiƙa ta shigo ɗauke da manyan varieties na turarukan zubawa da ke ɗakin, ta jera su tsaf a inda ake jerawa. Ta fice bayan ta sanar da ita anjima za ta fito cin abincin dare tare da su MS Na'ima, don haka sai ta shirya. Wasu turarukan ta fita ta kuma shigowa da su kala daban-daban masu tsananin tsada, ta jera a gaban makeken madubin ɗakin. Tana sake sanar da ita ko ina na gidan ba sa wasa da ƙamshi, saboda mai gidan da za su zauna guri ɗaya da shi a nan gidan. Sai a lokacin ta ɗan ɗago fararen idanuwanta daga zaunen ta kalli Siddiƙa da farar baturiyar da ke taya ta shigowa da kayan da suke ta shigowa da su, waɗanda online shopping ne aka yi mata, masu delivery suka kawo. Anti Sa'ada na can, mijinta na nan daban. Dama haka za su yi rayuwar auren, ko kuwa dan antin tana karatu ne? Dan kam zaman kishi da irin MS Na'ima dole a taimake su. Anti Sa'ada ta yi karatu mai zurfi saboda samun damar natsuwa da kowane irin al'amari zaman zai kawo, duk da tana jinjina wa MS Na'ima wani ɓangaren da bata da kishi ko fitina, har tana iya ɗaukar riƙon ƙanwar kishiyarta da zuciya ɗaya, dan bata taɓa nuna mata wata fuskar ba bayan ta kulawa da ƙauna. Sai dai duk girmanta da mutuncinta da ta gani, har abada ba za ta kai mata 'yar uwarta a gurinta ba. Da daddare bayan ta gama sallar isha'i tana ƙoƙarin kwantawa duk da yunwar da take ji, sai ga knocking ƙofar ɗakin. A hankali cikin natsuwa da ke nunin ba a son damunta da bugawar. Bata ce komai ba sai da aka kuma bugawa ta sauko gadon ta nufi ƙofar ta buɗe a natse tare da kallon farar baturiyar da suke ta aikin hidimarta ɗazu da Siddiƙa. Kallonta ta yi da fararen idanuwanta kafin ta ɗan sauke idanuwanta tana sauraron abin da take faɗa, wanda bayan come da waiting in dining room babu abin da ta fahimta a cikin kalmomin, don turancin ya mata tsauri, musamman da yake turancin na asalin baturiya ne. Don haka tunda bata da wani abin cewa, a natse ta saki ƙofar ta bi bayanta cikin natsuwa. Doguwar riga ce a jikinta mara nauyi mai faɗi sosai, wadda faɗin nata da rashin nauyin material ɗin rigar ya sa kwantawa a jikinta. Sai hular kanta ta barci mara girma sosai da bata rufe gaban gashinta ba, da yake kwance cikin zallar gyarar da yake sha a Abuja. Don kuwa Anti Sa'ada da ƙarfi da yaji ta koma kamar mai salon ɗinta. Suka nufi hanyar dining room ɗin da ke falon, ƙurya na hanyar hayewa sama, asalin falonsa da master bedroom ɗin mai gidan. Daga bakin ƙofar shiga Cindi ta ɗan dakata tare da bata hanya tana nuna mata ta shiga. Kallon ta Laila ta kafin ta kalli ƙofar da ta iya jiyo ƙamshi na musamman na tarbansu tun daga nan ɗin. Jin ta yi zuciya na neman shiga rawa, saboda ita da za a bar ta ɗakin da ya fi mata, sam bata saba da irin wannan rayuwar ba. Sake nuna mata ƙofa Cindi ta yi, wanda ya sa ta ɗaga ƙafafuwanta a hankali ta shiga, tana ƙoƙarin sauke kanta, don kuwa tana saka kai akan farar kamilalliyar fuskarsa da ta cika falon da kwarjini, idanuwanta suka fara sauka. Zaune yake kan dining ɗin kan kujerar da ke saiti da ƙofar shigowa, wadda ita ce asalin kujerarsa da yake zama cin abinci. Sanye yake cikin wata black jallabiya.
Da farar hular sallah, gabaki ɗaya ƙamshinsa ya cika ɗakin. Cin abincin MS Na'ima na zaune kan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin, ita ma sanye da doguwar riga marar dogon hannu, fuskar ta ba kwalliyar komai sai lipstick da ta ɗan lura so da dama kamar yana burge Turakin tun da daɗewa, saboda duk ranar da ta sha lipstick yana ɗan yawan kallon ta, sai ta ɗauka hakan da duk suna guri ɗaya ne. Lipstick baya rabuwa da bakinta, sai idan bacci za ta yi ko kuma tashinta da safe kenan ba ta yi wanka ba. Ƙamshin body mist ɗinta na turare ne ya sa MS Na'ima waiwayowa ƙofa ta kalle ta, fuskar ta ɗauke da yanayin damuwa da kulawa ta ce, "Hey Laila, ƙaraso zo ki zauna. Yaya jikinki? Kin ji sauƙi da kika sha magani kuwa? Ko dai a sake kiran dakta ya dawo?" Ɗagowa ya zuba mata idanuwansa a karo na farko da ya fara ganinta gabansa, don kuwa tun tana jaririyarta rabon da ya kuma ganinta. Dogon hancinta zuwa idanuwanta da yanayin jikinta gabaki ɗayanta yake kalla, wanda tsaf tana jin kallo na yawo a kanta, don haka sai ta kasa ƙasa ƙafafuwanta ta ƙaraso, ta ja ta tsaya da inda take tsaye, zuciyarta na ɗan bugawa da rashin sakewa da kuma tsoro har ma da shakkar kallo, don duk abubuwa ne waɗannan gabaki ɗaya da bata saba da su ba. Tasowa MS Na'ima ta ƙaraso inda take, tare da kama hannunta ta ƙaraso da ita, tana kallon Turaki wanda ya maida hankalinsa kan abincin da aka gama zuba masa, ya saka spoon ya fara ci cikin natsuwa da kamewa ta ce, "Laila, ki gaida daɗin ki kafin ki zauna mu ci abincin ko?" Turaki, dama surprise na so baka, shi yasa ban faɗa maka tare da Laila zan zo ba. Karatu nake son ta yi a nan don ina son ta samu ilimin da ya fi na makarantun Najeriya saboda gaba idan za ta riƙe matsayi masu girma a companies ɗinka. Ta ƙarasa faɗa fuskar ta ɗauke da farin ciki da murmushi mai yalwa. Dan ɗagowa ya yi mata kallon saƙon 5 na mamakinta, yana tabbatarwa da kansa tabbas bata san matsayin Laila ba a gurinta. Amma dai ko ma ta sani ko bata sani ba, baya tunanin hakan na da amfani. Dan kuwa a yanzu ne ya sake tabbatarwa da wannan auren kamar wani riƙo ne a gare sa. Don kuwa babu ta yanda zai iya kallon 'yar cikin mahaifin da Zainab a matsayin mata. Alaƙar aure da ita kamar abu ne da ya riga ya haramta wa kansa. Zamanta a matsayin 'yar riƙo gare sa kamar yadda Na'ima ta ɗauka da kansa zai aurar da ita insha Allah idan lokacin hakan ya yi. Cikin wata irin sanyin murya da natsuwar da ke bayyanar da rashin sakewarta a gurin ta farta, "Ina wuni?" Gyaɗa kai yayi kai tsaye yana cewa, "Sit." Zaunawa ta yi a ɗarare tana jin duk girmansa ya cika gurin. Don haka sama-sama ta ci abincin wanda dama ba ta iya cin sa ba. Don macaroni salad ne sai baked potato da fresh fruit masu sanyi kaɗan. Ita ta fara gamawa amma ta kasa barin gurin. Sai da ya gama ya miƙe ya bar dining ɗin yana yi masa sai da safe cikin sautin girma da kulawa. Yana fita MS Na'ima ta sake zuba mata abincin wanda ta sa ta ci dole. Hakan ko cikin ta ya cika ba laifi kafin suka baro dining ɗin zuwa falo. MS Na'ima na janta da zantukan yanayin ƙasar da rayuwar gidan. Da yake zuwa yanzu ta saba da yanayin Lailan, sai rashin tankawarta sosai baya damunta. Tun da ta san haka Lailan take. Sai da bacci ya zo wa Laila sosai kafin MS Na'ima ta barta ta nufi bedroom ɗinta. Ta yi shirin bacci ta kwanta. Take bacci ya ɗauke ta saboda ƙoshi da gajiya. Washe gari da safe da ta gama tabbatar da sake kiranta za a yi gurin cin abincin safe, don haka sai ta lafe ta ƙi nuna ta farka. Duk yawon kiranta da Cindi ta rinƙa yi dole aka bar ta, saboda lokacin Turaki ya sauko har ya zauna cin abinci. Yana gamawa ya fice, sai ƙarfe 11 ta nuna ta farka. Ta tashi ta yi wanka, tuni aka yi mata nata abincin aka kai dining. Ta fito dole sanye da farar chiffon lace blouse da blue palazzo, kanta ɗaure da ƙaramar veil fari. Fuskar ta ba komai, bayan glowing na Sebo Beauty babu abin da take yi. Kai tsaye dining room ɗin Cindi ta nufa da ita, a gaba tana binta. Ba laifi abincin da aka yi ta iya cinsa, saboda pancake ne da black tea, sai soyayyen ƙwai da potato chips. Tana gamawa ɗaki ta koma ta yi zamanta cikin kaɗaici da kewa. Da yamma Dr. Nuwa ya sake dawowa ya duba yanayin jikinta, ya tabbatar da ta samu lafiya sai ya tafiyarsa. Haka ta wuni ba wani abin yi ko abokin hira har dare, ta kuma dojewa fita cin abincin. Amma da rana da yake akwai ɗan sani da sabo tsakaninta da MS Na'ima, ta je sun ci abincin rana tare a dining ɗin. Washe gari bayan fitar Turaki, A. Abdul ya saka wa AM Na'ima wasu irin maƙudan kuɗi na siyayyar Laila da har an shigar da maganar saka ta makaranta.
Daɗin duniya ne ya fara cika kan MS Na'ima, ganin ta fara morewa riƙon Laila tun ba a je ko ina ba. Don kuɗin da aka bata idan sayayyar haukar me za ta yi wa Laila ba za su cinye su. Don haka Laila na gama breakfast, MS Na'ima na jiran ta cikin shirin doguwar A-shape gown ta chiffon mai tsadar gaske. Suka fita cikin ɗaya daga cikin manyan motocin gida. Siyayya sosai MS Na'ima ta yi wa Lailan ta kayan 'yan mata 'ya'yan gata. Komai da aka siyo mata designers na 'ya'yan gayu, tun daga kan handbag da shoes da kayan sawar da su agogo da turaruka da undies ma da aka siyo mata kaya guda, har ma da nightwears. Har da sabuwar waya mai tsada sosai da aka siya mata. Tun a can aka saka mata komai, ta saka mata lambar Anna wadda take jin buƙatar su dawo gida ta kira ta su gaisa da su, musamman Anta Sa'ada da take jin ta tamkar uwa. Sai yamma suka dawo gida saboda sai da suka biya spa. Suna dawowa sallah kawai Laila ta yi ta saka kiran Anne, wadda kamar ta san Laila ce bata ki ɗaga kiran ba kamar yadda take wasu lokutan na ƙin ɗaga baƙuwar namba, amma ganin international number sai ta ɗaga. Cikin sanyi da natsuwa kamar koyaushe Laila ta ce, "Assalamu alaikum Anne, ina wuni?" Da mamaki mai tattare da farin ciki Anne ta amsa sallamar tana cewa, "Masha Allah, Laila ta samu kira kenan." A hankali Laila ta saki murmushi mai ƙaramin sauti tana cewa, "Ɗazu ne aka bani wayar. Ya gida Anne, ina su Halima, duk suna lafiya?" Dariyar manya Annan ta yi tana cewa, "Duk lafiya ƙalau. Sa'ada ma da yake jin nauyin fara tambayar ta kafin kowa, lafiyar ta ƙalau. Tana ɗaki tare da baƙi da ta yi dangin mahaifiyarta ne suka zo. Zan ba ta lambar ki sai ta kira ki. Yaya kike? Ya ƙasar, kina jin daɗi kuwa? Za ki iya zama ko kuwa na sa Turaki ya dawo da ke nan?" Murmushi kawai ta iya saki a hankali tana cewa, "Lafiya ta ƙalau. Kin tabbatar za ki iya zama da su a nan ɗin dai ko?" Kasa cewa komai dai saboda ita kam duk yadda suka yi da ita yi za ta yi, don haka ba ta jin tana da zaɓin inda za ta zauna a cikinsu. Ko ina za ta iya zama a yanzu tunda ba ta tare da mahaifinta. Ga dangin Momi da Annan ta ce sun zo, ƙila ma tafiya za su yi da ita kamar yadda dama suka ce. Ba za ta zauna dindindin hannun Sa'ada ba, za su ɗauke ta ta koma gida. Yanzu da Momi ba ta nan, idan suka ɗauke ta ta san gidan Umma Jamila za a tafi da ita direct. Don haka ita ba ta da zaɓi a duk inda za a kai ta. Mai gata ne yake da zaɓin gurin da zai iya zama. Sosai Anna ta tambaye ta lafiyarta da kuma tambayoyi akan idan ba ta da matsala da komai na gidan. Har dai suka gangaro akan karatu da Laila za ta fara. Ta ba ta ƙwarin gwiwa da tabbacin za ta iya sosai idan ta ba da himma. Kafin suka aje wayar tana jin natsuwa da kwanciyar hankali akan maganar da ta yi da Anna, don kuwa magana da Anna na ba ta natsuwa shine abin da ta saba da shi a zaman su. Wanka ta kafin ta fito, komai na ɗakinta da sayayyar da aka yi mata an gama tsara su a ko'ina. Take ɗakin ya zama na cikakkiyar budurwa. Tana fitowa Canji da ta gama aikin tana ficewa ta bar Siddiƙa da take ƙarasa kunna mata turare, ita ma tana gamawa ta fice. Zama ta yi gaban miro tana kallon fuskarta a karo na farko da ta zauna tana ƙurewa kanta kallo tare da shiga tunanin wannan wace irin rayuwa ce ta samu kanta a ciki, kuma wadda take ga kamar jin daɗin ya yi wa marainiyar kamar ta yawa. Mai ta shafa da body mist, ta miƙe ta duba closet ɗinta da aka gama gyarawa shaƙe da kaya. Sai dai abin sanyin jikin shine yawanci ba kayan mutunci ba ne, don mafi yawan su wanduna ne da siket na 'yan gayu da bata sanya za ta yi sabo da sakawa ba. Dogayen rigunan ciki ƙalilan ne, su ma duk ba masu mayafai ba ne, sai dai idan ka saka ka ɗaura ƙaramin scarf a kai. Ba ta da zaɓi, bayan saka wando da riga, ta koma bakin gado ta zauna tana ɗaukar sabuwar wayarta da har cikin ranta ta yi farin cikin samun wayar, saboda waya da Anti Sa'ada. Duk da tana jin tana son kira ta ji abbanta, amma ta san Momi ba za ta taɓa iya magana da ita ba. Don haka ta haƙura da hakan tunda Anti Sa'ada na waya da ita, tana jin komai, tana faɗa mata hakan ma yayi. Za ta ci gaba da masa addu'a ta jira hukuncin Ubangiji akan ranar haɗuwarta da mahaifinta. Da daddare ba dalilin rashin fitowarta cin abinci, don haka dole ta fito sanye cikin riga da wando masu faɗi kalar ash, kanta ɗaure cikin ƙaramin scarf, sai dai gashinta ya fito kaɗan. Tana shigowa dining room ɗin ta ga ba kowa a ciki. Ta saki ɓoyayyar ajiyar zuciya tana shirin juyawa, sai ga Turakin ya doso dining room ɗin sanye cikin ash Armanis da slippers baƙaƙe da suke bayyanar da hasken ƙafafuwansa. Kyakkyawar fuskarsa a sake, sai dai ba kuma wai yana murmushi ba ne ko dariya. Tana ganin hakan ta dawo tana matsawa daga hanya. Yana kawowa ya ɗago fararen idanuwansa ya mata kallo ɗaya ya ɗauke. Yana amsa siriruwar gaisuwarta da ta yi masa, ita ma bayan ta sauke idanuwanta daga kallonsa.
MS Na'ima da ke gefensa ta miƙa mata hannu ta kama suka ƙarasa dining ɗin tana cewa, "You look fresh, my girl." Sun koyar da kai kawai Laila ta yi suna zaunawa. Bayan sun gama cin abincin, kai tsaye kallon Laila ya yi bayan ya miƙe ya ce, ta same sa falo idan ta gama. Kasa haɗiye ruwan da ke bakinta ta yi saboda wata irin fargaba da ta same ta. Ta ɗago a hankali ta kalli MS Na'ima da ke mata murmushi ta ce, "Take it easy, girl, ba komai ba ne, zai ji abubuwan da yake buƙata ne da kuma ra'ayinki akan abin da yake son karanta." Kallon MS Na'ima ɗin ta yi tare da buɗe baki cikin sanyi da natsuwa ta ce, "Me zan ce?" Wata dariyar jin daɗi MS Na'ima ta yi ta jin daɗin Laila ta fara zama tafin hannunta akan sai abin da ta ce. Ta kama hannunta suka miƙe zuwa gurin Turakin tana cewa, "Daddyn ki ne, ki bar masa zaɓi da kansa ya zaɓa miki, kawai dai ki dage ki karatu saboda akwai yiwuwar rayuwa mai kyau a gaba. Idan kika yi karatu za mu ji daɗi sosai a gaba." Gyaɗa kai kawai ta yi ba tare da tana fahimtar komai da MS Na'ima ɗin ke faɗa ba, don duk ba ta natsuwarta. Zaune yake ga baki ɗaya ya gama sauya iskar falon da ƙamshin jikinsa, wanda babu wanda zai yi haɗuwa biyu zuwa uku da shi ba tare da ya gama sanin wannan ƙamshin nasa ne na musamman. Sai da suka kawo tsakiyar falon kafin ya ɗago daga wayar da yake yi ya zuba musu idanuwansa. Take Laila ta ɗan rage takunta ta ɗan yi bayan MS Na'ima. Ita ma kanta MS Na'ima ɗin idanuwan Turaki kashe ta suke yi. Don haka ita ƙafafuwanta sauri suka ƙara kamar an saka musu batir. Ta ƙaraso gefensa ta zauna, tana jin a duniya ba ta jin akwai ranar da za ta iya barin Turakin ya iya kallon wata macen da sunan so ko makamancin hakan ba. Don ƙila aron hauka za ta yi ta halaka ko ma wacce da danginta gabaki ɗaya. Ɗauke kallon sa daga kan Lailan wadda duk ta bi ta rikice, ta ma rasa gurin zama, sai ta yi gurin MS Na'ima ɗin tana ƙoƙarin zama a ƙasa. Muryarsa da ke sake ruɗar da ita saboda kamewa da rabin wasa ko kaɗan a cikinta ya furta, "Gobe za a fara fita da ke zuwa harkar makaranta. Don haka ki rinƙa kula, nan ba Najeriya ba ne, kar ki yi ƙawayen banza, okay?" Bata gama gane me ya ce ba, kawai dai ta gyaɗa kanta cikin biyayya tare da furta "Na gode" a hankali. Daga haka MS Na'ima ce ta rinƙa tsaro wa Lailan zance da nasiha akan ta dage ta yi karatu. Ita dai kai kawai take gyaɗawa, bata iya buɗe baki ba. Sai kusan 10n dare ta dawo bedroom ɗinta ta sauke numfashi tare da ajiyar zuciya tana zara kayan jikinta. Ta nufi toilet ta yi alwala ta fito ta sanya kayan barci kamar yadda MS Na'ima ta gama ba ta tsari da yadda za ta rinƙa gudanar da komai. Face cleanser ta gama goge fuskar ta kafin ta kwanta, wanda shi kuma a spa ɗin da suka je aka karɓo mata shi. Aka ce ta rinƙa shafawa kullum kafin kwanciya, shi ma duk aikin MS Na'ima ne. Washe gari ƙarfe 10 A Abdul ya zo ya ɗauke ta a motar Turakin ya kai ta Emory, inda dama tun zuwan ta washe gari aka fara process na shigar da ita. Don haka ko da A Abdul ya kai ta har process da payment nata na extra classes an yi komai, tare da ɗaukar mata wata Sofiya 'yar asalin Nijar da za ta rinƙa koyar da ita wasu abubuwan da Hausa kafin ta gama iya Turancin da wasu abubuwa. Don haka washe gari tun safe ta fara zuwa makaranta. Da farko hankalinta ya tashi saboda kasa shiga cikin mutane ta yi. Sai da Sofiya ta rinƙa ba ta ƙwarin gwiwa tana nuna mata za ta iya kafin ta ɗan daure ta iya shiga mutane. Amma kam ko da suka tashi aka zo ɗaukar ta, ta gama ficewa hayyacinta saboda rashin sabo. Ko da ta jera kwanaki tana zuwa makarantar, sai da dole Anna ta haɗa ta da Dr. Mina suka koma communicating ta waya saboda ta rinƙa magana da Laila ko ta fara sakewa cikin sauran ɗalibai. A hankali a hankali ta fara sakewa da makarantar saboda Sofiya da ke taya ta komai, tun daga kan mu'amala da mutane har karatun da magana da kalolin abincinsu da yanayin mu'amalantar komai. Ta ci wuya matuƙa kafin ta sake ta saba da komai. Shi kam karatu duk da tsakanin dagewar da take yi da mai da hankali, saboda kullum shine burin Anty Sa'ada ɗinta akan ta mai da hankali. Haka ma Anna da uwa uba MS Na'ima da ita ma take sake cusa mata cewar Turaki na son ta yi ƙoƙari ta samu ilimi sosai. Sai hakan ya shige ta take mai da himma, duk da sai a hankali da ba zai yiwu a ce ta samu buɗewar kai lokaci ɗaya ba, sai dai ba laifi turancinta na samun ci gaba sosai, tunda babu inda a ƙasar za ka yi rayuwa ba da yaren turancin ba. Shi yasa shi kam tuni ya ɗan fara shigar ta sama-sama, dan ko Sofiya bata cika mata Hausa ba, da turancin take mata magana. Haka ma a gida da ta yi sabo da Cindi sosai dole haka suke turancin, don haka kawai ta fi jin natsuwa da Cindi akan Siddiƙa.
Duk da Siddiƙar ma tana jin ta ba laifi saboda da ita kawai take zaunawa ta yi Hausarta yanda ta saba, sai kuwa idan tana waya da su Anne. Dan Anty Sa'ada ma ba laifi yanzu ta zama 'yar gayen Abuja. Maganar ta ɗaya biyu Turanci ne na uku. Sun samu hutun farko, result ɗinta ba laifi tunda dai bata faɗi duka ba. Don haka ɗan hutun sai ta dage ita da Sofiya. Don tana son ta yi karatun yanzu da gaske. Ta ɓangaren zamanta da MS Na'ima, wadda da ƙarfi da yaji MS Na'ima ta sa ta ta zama 'yarta, don haka dole Mam Na'ima take kiranta. Kamar yadda MS Na'ima ɗin ta ce ta rinƙa kiranta. Ba ta da matsalar komai a gidan sai ma gata da take samu sosai, don kuwa kuɗi sosai Mam Na'ima ɗin ke bata. Hannun Turaki na kullum ƙaryar sayayyar Laila na kayan shafa ko kwalliyar ko kuma shoes da handbag, don haka ba laifi. Duk ta karɓa takan yi wa Lailan siyayya a cikin kuɗin ta riƙe sauran. Sofiya ma tana jin daɗin ƙawancen da Laila, saboda sosai take samun designers kaya a hannun Laila, don Lailan na da kyauta. Tunda yanzu Allah ya kawo sauyi a rayuwarta. Ta ɓangaren Turakin ne iyakacinta da shi dining room. Idan za a ci abinci, sai kuma a ƙa'idarsa duk bayan kwana 2 yakan zauna cikinsu bayan cin abinci ya yi fira da MS Na'ima, wanda ita dai daga ya gama tambayar ta karatu take sulalewa ta bar su, don ba laifi ta rage tsoronsa da fargabar haɗuwa da shi. Don yanzu ta gama ɗaukar sa matsayi ɗaya da abbanta, tunda Anna ta yi mata bayanin irin kusanci da ƙaunar da ke tsakaninsu tare da kusancinsa da mahaifiyarta, sai wani irin girmansa ƙaunarsa irin ta shaƙiƙai mai girma ta shige ta. Tana masa kallon uba mariƙi kuma mijin yayarta, 'yar uwarta da take wa kallon uwa ta wani ɓangaren. Sun gama session, don haka hutun da suka yi mai ɗan kwanaki ne. Ta so zuwa Najeriya amma MS Na'ima ta ce sai an ƙara gama wani session ɗin. Anna ma ce mata ta yi ta zauna har gaban, don haka dole ta haƙura. Amma ta so ganin Anty Sa'ada sosai, wadda yanzu iyakacinsu video call, wanda kusan kullum a wuni sai sun yi sa ya fi sau biyu. Saboda yanzu kam sai dai raunin wani ilimin kuma, amma wayewa da zama babbar yarinya, Laila ta jima da kaiwa, sai dai natsuwarta da sanyinta na nan, sai suka ƙara wa yanayin nata burgewa, saboda sai yanayi kamar aji ne da ya yi mata yawa. Ta ɓangaren addini ma ba laifi, suna attending Islamic class a wata private school duk weekend ita da Sofiya, wanda ma sai daga baya da kansu suka gano gurin, ta yi wa Mam Na'ima magana aka sanya su. Suka fara zuwa da kansu, don ba laifi yanzu tana jan mota sosai, don musamman Turaki ya siya mata motar ta farasal ƙirar Infiniti, wadda ta ƙarasa sauya rayuwarta gabaki ɗaya. Ga ƙananan kaya tuni ta yi sabo da sanya su tunda babu wasu kayan idan ba su ba. Haka ma ta ɓangaren 'yan matanci Sofiya ta bata sosai da son kwalliya, sai dai da yake bata saba ba sai son jan baki kawai ya shige ta. Don haka duk wasu kamfanin lipstick masu tsada ba kalar da bata da, ko da yaushe kwalliyarta bata wuce lipstick da mascara sai eyeliner, duk da bata cika sanya ta ba, don idanuwanta sun fi mata kyau a hakan. Gashi ta yi haske sosai, idan ta sanya liner cikin idon sai ta yi kamar za ta gurin wata biki ko taro, shi yasa bata cika sakawar ba. Sai dai lipstick da idan ya zauna bakinta yake ƙara mata kyau da burgewa sosai. Daga ɗakinta ta fito tana waya da Anna da ke sanar da ita zuwansu insha Allah ita da Sa'ada idan Sa'ada ta samu gama exam ɗin da take. Cikin tsananin farin ciki take tana cewa za ta bi su idan sun zo ta yi hutu ita ma. Ta nufi kicin tana ci gaba da wayar, tana shiga Cindi da ke haɗa wa Turaki black ginger ta ɗago ta kalli Laila tana mata nuni da ta jira ta gama sai su haɗa wa mom ɗinta abin da ta ce don tafiya za ta yi. Jin Mam Na'ima tafiya za ta yi sa ta kallon Cindi bayan ta gama wayar ta ce, "Yaushe mom ɗin za ta yi tafiya? Ban ji ta faɗa ba." Siddiƙa ce da ta gama wanke ƙaton kifin da za su gasa ta kalli Laila tana cewa, "Yau za ta yi tafiyar amma kamar kwana 2 ne za ta yi, kuma na san za ta sanar miki." Gyaɗa kai ta yi tana cewa, "Ok, ba ni snack ɗina bari idan sun yi ku kashe mun zan wuce, Sofiya na jira na, karatu za mu wuni yau a gidansu." Siddiƙa hannuwanta ta kalla ta ce, "Hannuwana da kifi zan ɓata muku idan na taɓa." Cindi ma da ke juya tea ɗin da ta gama dafawa cikin kulawa ta ce, "Tea ɗin sa Ebi ne, bari na kai masa yana jira sai na dawo na haɗa miki." Kallon farin gold tray ɗin da ke hannun Cindin ta yi tare da miƙa dogayen hannayenta da agogon Emporio Armani ke ɗaure a kai ta karɓa tana cewa, "Kawo na kai sai ki haɗa abubuwan." Karɓa ta yi ta juya ta fice daga kicin ɗin. Kai tsaye ta nufi hanyar falonsa na ƙasa da yake zama da baƙi wani lokacin. Tana isa ta yi knocking a hankali tare da tura ƙofar ta shigo. Jin A Abdul ya ce ta shigo don ya san Cindi ce da ya ce ta kawo wa Turakin tea. Ƙamshin turarenta Ya fara shiga hancinsa, ya ci gaba da abin da yake yi, ba tare da ya ɗago ya duba wanda ya shigo ɗin ba, don ya san ita ce, tunda ya san ƙamshin turaren Na'ima ba wannan ba ne, haka ma ƙamshin ba na Cindi ba ne da take maid. Eh Abdul ya ɗago yana ganin ta, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa. Daga kallonta ya mai da kallonsa kan Turaki da ke duba iPad saboda ganin kayan da ke jikinta. Ƙarasowa ta yi a hankali ta gaida su tare da gaida A Abdul ɗin shi ma. Tana ƙoƙarin ajiye tire ɗin Turaki ya ɗago, idanuwansa suka sauka kan dogon pencil jeans ɗin da ke jikinta wanda ya fitar da tsayi iya kaurin cinyoyinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.